Shi yasa Allah maɗaukakin sarki zai yi surprise ma wani daga cikin bayin Allah. Mutumin da ya fi kowa laifi a duniya, mutumin da Allah ya sa shi a cikin wuta saboda ya yi laifi, ya saba wa Allah, Allah kuma bai ga daman ya yafe masa laifin ba saboda laifin ya yi yawa. Allah maɗaukakin sarki zai sa mutane na gari su yi ceto, shi ba a gan shi ba, ba a cece shi ba, Allah bai ba da sunansa ba. Zai sa mala'iku su yi ceto, Allah bai sa ya shiga ciki ba. Zai sa annabawa su yi ceto, Allah bai ba shi ba. A zo tattarawa zuwa wuta sai a kai shi. Yana cikin wuta yana ƙonewa yana babbaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin aljanna, zai ji kururuwan waɗansu, sai ya ce Jibrilu ya tashi ya raka shi, zai je ya ceto su, al'ummansa ne. Sai zai duba sai ya gansu, waɗanda suka riƙa yin sallah zai rinka ganin su da alaman gurbin wurin alwalansu ba zai taɓa cin wuta ba, amma sun yi wasu laifuffukan, ga alwala ga tsiya. To sai ta ciro su, ya ta ciro su, sallallahu alaihi wa sallam, ai ta ciro su, ai ta kai su aljanna. A gama da waɗannan sai zama sai waɗanda suke sallah. Duk inda mutum yake sallah ba zai taɓa ƙonewa ba a cikin wuta. Sai a rinka gani da hasken goshin, suna ta ihu. Manzon Allah sai salama ya gansu ya roƙi Allah, sai a ce an baka ka ciro su. Sai a ta ciro su, sai sun ƙare kaf. Amma ko waɗansu an danne su a ciki, babu goshin sallar, babu komi, suna ta ƙonewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ubangiji, na gama, ka gama ɗauko mutanenka, na gama ɗaukowa. Sai ya koma. Waɗannan kuma suna ciki, ashe sun yi ta ihu ba a ji su ba, kuma Allah bai yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu ba. To sai Allah ya ce mutane na gari sun yi cetonsu, mala'iku sun yi cetonsu, annabawa sun yi cetonsu, bakiyat shafa'atu arhamir rahimin, saura ceto na ni da kaina. Waɗannan suna can ciki, kafirai sun fara musu gwaliyo, suna ce kun ce ku ne ‘yan kaza, ku ne ‘yan kaza, gashi ya zo ya gama ceton ma ba ɗauke ku ba, ga munan tare da ku. Sai su yi ta kuka, sai Allah ya ce ni na ji ku ai. Sai Allah ya sa a ciro su daga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da za a ciro na ƙarshe ya zama gawayi, ba komi a jikinsa, ba goshi ba, ko ina ne ya gama ƙonewa. Sai a fito da shi, sai a tsoma shi a cikin ruwa, ana ce masa ma'ul haya, ruwan rayuwa. Wannan ruwa sai duk jikinsa ya tsiro, ya yi toho, sai ya dawo fresh, sai ya miƙe ya tsaya. Sai Allah ya ce masa kai, ya ce na'am. Allah ya ce masa je ka aljanna. In je aljanna, ya ce aljanna, ce je ka aljanna. Sai ya je ya shiga aljanna, fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai ga aljanna ta cika, ta cika makil, ba wuri gaba ɗaya. Zai shiga gidan wani ne, wai zai da shiga gidansa, ko ina ya cika. Sai dawo ya ce wa Allah ai ta cika. Sai Allah ce a ka koma za ka samu wuri. Ya koma gama dubawa ya gaba wuri, ko boys quarter babu. Ya dawo ya ce wa Allah babu, har sai ya isa uku. Sai Allah ya ce mishi kana so ka samu in baka ɗan kwatankwacin irin abin da nake bawa wanda ya fi kowa mulki da ƙasaita da jin daɗi a duniya? Ya ce kyau, ina so. Sai Allah ya ce to an baka irin hakan sau 10. Wannan bawan Allah sai ya ce wa Ubangiji, ya Allah, ni kuma yau kake mun ba'a, kuma kai ne Ubangijin halittu? Sai Allah ya ce ba ba'a nake maka ba, je ka shiga. Laka mithluhu wa ashratu amsalihi ma'ahu, kana da daidai abinda wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, kuma na ninka maka hakan sau 10. Abinda kake tsammani wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, an baka shi, An ninka maka shi 1000%. 100% shine ƙari ɗaya ko 200% sau biyu, to an ninka maka shi 1000%, je ka shiga. Sai je ya shiga. Yana shiga sai Allah ce, sai a tare shi ya tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Ya ce wallahi ban san me wahala ba. Wannan shine surprise kenan. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai wa wasu daga cikin bayinsa. Idan rahamar Allah ta zo, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai kafiri ma yayi tsammani zai samu. Idan kuma ka je ta ɓangaren azabar Allah, sai mumini ma yayi tsammani ba zai samu ba. To haka ne Allah yake. Wannan shine ma'anan Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Ma'anan mathani shine yau ya kai ka ta nan, gobe kuma ya kai ka ta nan, yau ya sa ka ji daɗi, can kuma ya baka wahala, nan ya matse ka, can kuma ya sake. Wannan shine Alqur'ani kenan. Ana maimaita karatunsa amma ba iri ɗaya kake ji ba. Jiya dukan ku kowa ya ɓata rai, yana jin ana ce bashiril munafiqina, yana je ana cewa uiddat lil kafirina, kowa yayi jigum, yau kuma kowa yana murmushi. Wannan shine Alqur'ani. An fahimta?